Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba, 7 ga watan Safar shekara 448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Yulin 2026 miladiya. Jami'an tsaron DSS sun ce za su ɗaukaka ƙara akan hukuncin kotu da ta yankewa wasu 'yan ƙungiyar Ansaru biyu. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Emeka White ce ta yankewa mutanen biyu hukuncin ɗaurin rai da rai, sai dai jami'an DSS sun ce ba su gamsu da hukuncin ba duba ga girman laifin da ake zargin mutanen da aikatawa. Jami'an tsaron kare fararen hula na wato NSCDC sun gano wata haramtacciyar jami'a a jihar Legas tare da ceto ɗalibai 106. A cewar sanarwar da suka fitar, sun kai sumamen ne a ranar Litinin bayan samun bayanan sirri. An gano haramtacciyar jami'ar a Ilado da ke ƙaramar hukumar Olorunda a jihar. Mutane biyu, wa da ƙani ne, suka rasa rayuwarsu sakamakon ambaliyar ruwan sama a garin Jambaki ta jihar Katsina. Yaran biyu sun rasu yayin da suke kan hanyar komawa gida daga Islamiyya, inda ruwan sama da iska mai ƙarfi suka sauka. Daga bisani aka gano gawarsu a wurare daban-daban. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kuɓutar da shanu 11 da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Tangaza a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Ahmad Rufai, ya bayyana lamarin a ranar Litinin kuma jami'an suka gaggauta, wato ya ce lamarin ya faru a ranar Litinin kuma jami'an suka gaggauta kai ɗauki bayan 'yan bindigan da ake zargi 'yan Lakurawa ne sun kai harin. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta samu nasarar kama masu aikata laifi 1,198 tare da ƙwato makamai masu yawa daga ranar 9 zuwa 21 ga watan Yunin da ya gabata. Babban Sufeton 'Yan Sanda na ƙasa Olatunji Rilwan Disu ne ya bayyana haka yayin taron wata-wata na manyan jami'an 'yan sanda da aka gudanar a Abuja. Ya ce wannan ya nuna gagarumar nasarar da jami'an ke samu wajen yaƙi da ta'addanci da kawar da laifuka a faɗin ƙasar baki ɗaya. Takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.